Gashi nan nan wajen za su ce ka biya kuɗi da katin ka na banki. Za ka gashi nan za ka iya biya da babu da Visa da Access dai, ga su nan dai a lot za ka iya biya da su. So kana biyan kuɗi a ciki da za ka kare kanka daga macuta 'yan Yahoo a yanar gizo-gizo. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewar ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kuka tana wannan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai kare kansa daga 'yan Yahoo, wato 'yan damfara a yanar gizo-gizo. Kamar yadda kuka sani, mutane da dama ana zaluntar su ko ana cutar su ta harkar Yahoo, ta harkar mutum amfani da ATM ɗinsa a damfare shi, ko ta wata hanya da za a ce hanyar samu ce ko wani waye sauransu dai. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku kare kanku da ma wasu 'yan uwanku da kuma wasu mutanen da suke kusa da ku, domin su fahimta cewar ga wata sabuwar hanya wadda ta bullo yanzu ta harkar da ake zuwa ake mutane ake musu Yahoo, ake sace musu kuɗaɗen su a bankuna. Kai tsaye bar mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu wuce ga bidiyon, idan wannan shine ziyartar channel ina na farko da ka fara yi baka wani subscribe ba, ina roƙonka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi don YouTube za su sanar da kai sabon shirye-shiryen zaran na ɗora kai tsaye. Kai tsaye ba mu shiga gundarin bidiyon. Kamar yadda nake faɗa muku, kai tsaye ba mu koma misali ta cikin WhatsApp. Mafi akasari abin ya fi zuwa mutane ta cikin WhatsApp ne, more especially wanda suka san sun ɗora numbers akan Facebook ɗinsu. To ana shiga profile ɗin mutane ana ɗaukowa number su directly, sai a musu magana ta cikin WhatsApp, a zo a damfare su. So bari nuna muku yadda abin yake kasancewa. Da farko za ka sun turo ma message kamar wannan, za su na faɗa maka cewa wannan wata dama ce wadda suke sharing ɗinta ga duk kowa wadda yake ga interested ne zai iya samun wannan damar. Za su faɗa maka cewa za ka iya samun kuɗi sama da ₦100,000 a cikin kwana 3. Sannan kuma za su ce abin da suke da buƙata kawai shine za ka sa ₦1,000. To idan ka biya ₦1,000 nan a cikin kwana 3, kowace rana za ka samu ₦100,000. So sannan kuma abin da za su ce maka, za ka shigar da wannan kuɗin ne ta cikin bankinka, wato ta hanyar ATM card ɗinka. Za su faɗa maka su abin da suke da buƙata da kai kawai shine idan kai wannan abun, to suna da menene 30% a cikin wannan cash out da zaka fitarwa a kowace rana. Idan ka amince, to sai ka musu magana, sai su faɗa maka yadda za ka yi. So misali za ku ga shi nan kamar yadda na ce musu okay, shikenan, sai tafi go ahead ya ci gaba da maganarsa. Sai yake tambaya ta wai na san me ake nufi da bet, sport bet? Sai na ce masa a'a, ban sani ba. To za ku ga gashi nan wasu bayani da ya ƙara turo min a nan wajen, gashi nan sport bet wane ne, set website, gashi nan dai bayani ne shi ma wadda ake ta nuna wai wadda za ka iya samun ₦100,000 idan an yi boosting waye waye da sauransu dai gashi nan. Sannan za ka iya withdraw ɗin bonus ɗinka. Su dai abin da suke buƙata 30% kawai a kowace rana idan kai withdraw. Sai na ce masa okay, ba damuwa. Za ku gashi nan wani step ɗin ma ga nan, ya ce min to zai turo min link na registration da bet, sport bet. So gashi nan za ku gani. Kai tsaye bari shiga cikin link ɗin in nuna muku yadda inda ake yin damfarar a cikin sa. To da fara zan danna link ɗin kamar haka, gashi nan wanda aka turo mu. Kai tsaye zai wuce da ni ta cikin Chrome browser, zai kawo ni cikin website ɗin. Sai ku ga yadda za mu yi register da kuma yadda suke damfarar mutane a cikin wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin. Idan ka danna shi zai kawo ka website na Sportbet. So idan ka shigo website ɗin, za su ce maka ka yi register. Za ka ga nan wajen shine gun register ɗin. So idan kana so ka yi register sai ka yi, amma ni dai shawarar da nake badawa, mutum ya kiyaye da kaga wannan ka san kawai yan damfara ne, ka wuce, ba ma sai ka tsaya ka yi chatting da su ba, domin suna da daɗin zance, za su iya tsara ka ta ko ina ka samu mutum yana da haɗama kuma ya shiga ya je a cuce shi. To za ka ga gashi nan nan wajen za su ce ka biya kuɗi da katin ka na banki. Za ka ga gashi nan za ka iya biya da babu da Visa da Access dai, ga su nan dai a lot za ka iya biya da su. So kana biyan kuɗi a ciki, zan nuna muku yadda hatsarin yake. So kai tsaye bari in shiga login ɗin account ɗina wadda nake da shi. So kai tsaye bari na shiga ne login ɗinsa. So yauwa, kuna gani gashi kai tsaye yanzu na shiga da na yi login cikin account ɗina wadda nake da shi na wannan sport betting. So daga nan kana shigowa za su ce ka yi deposit ɗin kuɗi. Za ka ga wanda aka rubuta deposit ɗin nan, kana yin deposit, shiga wajen deposit ɗin, to a nan gwaramar take, a nan ne gun da za a samu damar da za a cuce ka, a zalunce ka. So za su ce ka sa ₦1,000. Idan ko duba nan wajen, za ka sa katin number ka ne, za ka sa number ATM ɗinka. So daga nan za ka sa expire, nan za ka sa CVV code ɗinka. So daga nan za ka sa amount ɗin kuɗin kuma da za ka biya a ciki. To hatsarin a inda yake, kana biyan kuɗin, za ku ga gashi nan gun nan, idan baka kula da shi ba, ya rubuto maka save card. Kana dannawa kana gama biyan kuɗi, bayan ka gama biya, to katin ka zai saving. Duk.
Duk wasu lambobin ka za su yi saving. Kawai abin da za a sa menene? Kawai za a sa wannan PIN ɗin ATM ɗinka ne kawai a cire kuɗi da shi. So bayan ka gama rajista, abin da za su ce maka ka yi kawai shine za su turo maka wani link ɗin ta cikin WhatsApp. Bari mu koma ku gani. So za ku ga gashi mun dawo cikin WhatsApp. Za su ce maka bayan ka gama rajista, to sai ka tura musu screenshot na cewar ka gama rajista. Kun ga kamar yadda gashi nan in screenshot na tura musu. Za su ce su daga nan kuma za su ce ka tabbatar da ka sa ₦1,000 a ciki. Gashi nan kun ga wannan message din, "Kindly make a payment of deposit of naira 1000 naira." So za ku ga gashi nan sun faɗa maka cewar ka sa ₦1,000. Daga nan in ka ce musu ka riga da ka sa already, ni na faɗa musu cewa na sa, to za ka ga sun ce muku menene? Za su ce to abin da zai faru shine, za su ce maka abin da za su nuna maka yanzu shine yadda za ka riƙa samun wannan bonus ɗin ₦100,000 ɗin a cikin kwana guda 3. So za su turo maka wani links makamancin irin wancan. So kun gani nan, wannan shine link ɗin da za su turo maka shi. Gashi nan shi ma wani sport ne 2021. To daga nan shine kun da za su samu damar da kuma yanzu za ka tura musu duk wani information ɗinka wadda ka je ka rijista da shi daga cikin wannan bet ɗin da suka turo ma, sport bet ɗin. So bari shiga cikin link ɗin shi ma ku ga yadda yake. So kai tsaye bari mu shiga, zai kai mu cikin Chrome. Da ya kai mu cikin Chrome, finally zai buɗe mana shi website ɗin kamar haka. Ba mu ɗan jira network. Yawwa, kun gani ko? Daga nan wajen za su ce ka sa number wayarka wadda ka yi rijista a Sportbet. Bayan ka gama zuwa ka sa ₦1,000 nan a ciki, katin ka yi saving, ATM katin ka yi saving, ku kiyaye. So za su ce ka sa password, password din ka sa daidai irin wanda ka sa akan wannan Sportbet ɗin naka. Sai nan wajen za su ce ka sa account number ɗinka. So kaga in ka sa account number ɗin, suna nufin idan sun ma withdraw kai za su sa kuɗi kenan. So duk yaudara ce. Sai dan ka sa menene? Password ɗinka. To password ɗin shi ma suna buƙatar kana sawa. Da zarar ka gama sawa, za su ce ka danna wajen da aka rubuta submit. Kana yin submitting, to wannan information ɗin naka wadda ka yi register da shi, ka sa ₦1,000 a wancan sport bet ɗin, shine zai je musu. Da ya je musu, su kuma za su ɗauki wannan information ɗin naka, sai su samu damar da su yi login cikin account ɗinka na sport bet. Suna yin login, to za su yi forgetting password, sai su cire password ɗin da ka sa a wannan sport bet ɗin naka, sai su ɗora nasu sabon password ɗin. So kuma ba a canjin password a sport bet sai bayan 24 hours. To kafin 24 hours nan za su yi duk abin da za su gama, za su je su yi betting. Da sun yi betting, idan katin ka ATM akwai kuɗi a cikin bankin ka, na rantse da Allah ya dai ka jin kuɗi kamar iska yana ficewa fiyat fiyat fiyat, ana yage ma shi. So mutanen mu sai su kiyaye. Sannan wannan bidiyon, da Allah a daure a yi sharing ɗinta ga wasu 'yan uwa domin a kare su daga cikin wannan hari da ake kawo mutane na cututtuka. Gashi nan a cikin website na wannan bet ɗin. Sannan kuma ana ta sharing ɗinsa ta san WhatsApp. Kun san WhatsApp yanzu ya zama to shine babban social media wadda ta aka fi yawan samun mutane. So da Allah ya samu a sharing ɗin wannan bidiyon ɓangaren social media daban-daban domin a kare mutane daga wannan cutar mutane da suke yi na wannan Yahoo ɗin, ko kuma na ce damfaran nan a yanar gizo-gizo. So idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan kuma baka mana subscribe ba, wannan shine ziyartar channel ina da ka fara yi na farko, ina roƙonka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi alternative za su sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora kai tsaye. Nagode, nagode sosai da ziyartar channel Abdul Kimiyya TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.